Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Tauhidi a sauƙaƙe, darasi na ɗaya. Idan aka tambaye ka wane ne mahaliccinka? Amsa: Mahaliccina shi ne Allah, wanda ya halicce ni kuma yake renona da ni'imominsa da ba su da iyaka. Idan aka tambaye ka ta wace hanya kake sanin Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinka? Amsa: Ina sanin Allah ta'ala mahaliccina da alamomi masu tarin yawa, daga cikinsu akwai dare da rana da kuma rana da wata. Idan an tambaye ka cewa wane ne ya halicci sammai da ƙasa da rana da wata? Amsa: Allah ta'ala shi ne wanda ya halicci ƙasa wacce muke tafiya a kanta, shi ne kuma wanda ya halicci sama wanda a cikin saman nan akwai rana, kuma shi ne ya halicci wata da taurari wanda muke ganin su ga su nan masu tarin yawa a sama. Shi ne ya halicci mutane ga su nan daban-daban, kala daban-daban, launi daban-daban, jinsi daban-daban, yare daban-daban, ƙasa daban-daban, wasu farare, wasu baƙaƙe, wasu dogaye, wasu gajeru, wasu masu ƙiba, wasu sirara, wasu maza, wasu mata, wasu yara, wasu manya. Kowanne ƙabila da take duniya sama da yare 7,000, duka Allah ta'ala da ya samar da su domin su nuna akwai Allahn da ya su. Allah shi halicci duwatsu ga su nan kala-kalan dutse, duwatsu ga su nan kala-kala, sai iya wanda ka gani ko iya wanda ka sani. Ga dangin bishiyoyi nan na gida da na dawa, wanda ake ci da wanda ba a ci, da wanda ake magani da shi, da masu yin ‘ya'ya a sama, da masu yaɗo, da masu yin tsiro, da masu tsami, da masu ɗaci, da masu bauri, kaloli daban-daban, su sha ruwa iri ɗaya kuma su fitar da launi daban-daban, kala daban-daban, ɗanɗano daban-daban, tsawo da shekaru da daɗewa kowanne daban-daban. Komai da ka gani Allah ta'ala ne ya samar da shi, Allah ta'ala ne ya yi shi da ikonsa da ƙudurarsa da horewarsa. Shi ne wanda yake saukan mana da ruwa daga sama, kuma shi ne wanda yake azurta bayinsa, shi yake ba su lafiya idan ba su da lafiya, shi yake tsare su, shi yake kiyaye su. Don haka shi kaɗai ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. Idan aka tambaye ka menene addininka? Amsa, ka ce addinina shine musulunci. Don an tambaye ka menene musulunci, ka ce musulunci shine kaɗaita Allah da bauta, da kaɗaita shi da yi masa biyayya, da barin saɓawa al'umarnin Allah da hanin Allah. Tushen musulunci shine shaidawa da amincewa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, da kuma amincewa da shaidawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne, bawan Allah ne. Ita sallah tushe ne daga cikin tushen addinin musulunci guda biyar. In aka tambaye ka, to wane ne manzon Allah da aka aiko maka? Amsa: Manzon Allah shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ɗan Abdullahi ɗan Abdulmuttalib ɗan Hashim. Allah ta'ala ya aiko shi ga mutane baki ɗaya domin ya koya musu addinin musulunci kuma ya kira su zuwa ga bauta Allah shi kaɗai. Mutum ba zai zamo cikakken musulmi ba sai ya gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshen darasi na ɗaya.
كل الذي يرجون فضلك أمطروا.